Da daɗi na amarya ya fi shi armashi. Ya Allah da girma mu zan Allah da baiwa. Ya Allah da girma mu zan Allah da baiwa. Zama da masoyi yana da daɗi. Ko da baya baka komai.
Idan an zo ne wani ke ce Bosho ya tafi kisan kai.
Za mu faɗaɗa wannan tsiya, za ta zama tsiya ta gaske.
A to ni ba ruwana ba dan magajiya ba ko magajiya ce, ni wallahi tallahi bata isa ba.
Wallahi idan ka zauna kai muna furci na ko a gurin mai shayi ko a bakin tasha na ji ka ce wani abu tas na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Wallahi ko a bakin tasha ko a gurin mai shayi, wallahi ba zan ce kyasa kanka ba, balle nan na lahira fi jin daɗi.
Shin kai ba wani mai kima a idanka? In akwai mai kima, waye shi wanda ya fi mu? In kuma mu ne muka fi daraja, to in maka bayani ko waye kai.
Ai ni ba kashe ka zan yi ba, duka zan maka na tashi ka sha gishiri.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, Ke Magajiya Ya Ne.
Hayya mana! Ni fa wuyata da duniya tana ɗauka tana ajewa. In ke ta ɗauke mu duniya sai ki aje mu sannu sannu. Ai abun ne ba daɗi. Karfa ki manta fa da sassafe fa ban gama bacci fa isasshen bacci ba. Kika aike ni na je na ɗebo miki ruwa kai shida. Bayan na ɗebo ruwa kai shida ina kawowa kika ce in tafi in je in ɗebo miki itace a gona, ko zama ban yi ba, ban huta ba. Kika ce in zo in yi miki sharar tsakar gida, kuma yanzu kice tafiya ma ɗaukar niƙan ni zan tafi in je in ɗauki niƙa. Ke Magajiya ya ne?
Assalamu alaikum. To.
Wait, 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 ku saurara, a saurara, kar ku ɗauke shi.
To.
Abin da ya sa na ce kar a ɗauke shi, saboda kada a je a binne shi da hakkina, ita fi lahira ya riga ya zalunce ni.
To. Kai, amma Allah ya maka albarka.
Amin.
Ai ba a san wani ya tafi da haƙƙin wani. Ana cigitawa wa ba mai bin sa bashi, ba wani mai haƙƙi a kansa. To shine mu da muka ga shiru sai aka masa wanka kuma aka zo aka sallace shi za a kai shi.
Ai ni yanzu gashi za a je a binne shi da hakkina.
A to tunda Allah ya ka haka, ai sai ka faɗi haƙƙinka.
Don haka ni ma kafin a binne shi sai na gaggaure shi da mari, sannan kuma in rama cizo na.
Haba.
Amin, a kai kamar yaya kuke mun?
A'a.
Kafin ta wani zai ai.
A ba ya haƙuri ma. La ilaha illa inna lillahi ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daya, biyu. Allah ya ji ƙarfin musulmi.
Abokin ango kwaso shokinka, ango ɗebo shokinka. Angon Sadiya, alhamdulillahi.
Ke Magajiya Ya Ne.
Malamin mata.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gaishe malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai da yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata, malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka, don farace, don farace, malamin mata. Yaudara ce, yaudara ce.
Barista, to ai ba kowa a ciki, ba komai, ko ina a rufe, komai an kwashe, ba kowa, malam bayan.
To ai na gaya maka, gani kake kamar mun haɗa baki da malam mun kulla wani abu. Wallahi tun shekaran jiya nake buga wayar malam, a kulle take gaba ɗaya, kashe wayoyinsa, ban san inda yi ba. Duk inda na san cewa zan same shi na duba, ban same shi. Duk wanda ya san shi ya ce bai ga malam ba. Ni kaina malam ya saka ni cikin tsaka mai wuya wallahi. Na rasa yadda zan yi wallahi.
Wai dan Allah barista, babu wata hanya da za a bi a gano inda malam yake?
Ai da wata hanya, ni ne mai nemo wata hanya. Saboda ni ya ɗaure min jaka a gindin gado, ya haɗa min kwata gwangwama. Mutanen nan fa ba kai kaɗai ba ne ba fa. Sun fi mutum 50, duk gaba ɗayansu ni suka sani. Kaga mutane gida, mutane ofis, mutane hanya, mutane kotu, kowa nema na yake kamar ni ne na ci. Malam ya haɗa gwara ma ya san. Wallahi na rasa yadda zan yi, bacci ba na iya yi. Na buga waya, na buga waya, yau kwana 3 kenan na kira malam, ban san inda yake.
Mutumin nan fa har cewa fa yi a ƙara min kuɗin nan. Ashe wata sabuwar damfara ce kenan.
Ni yanzu abin da zan ce da kai, ku yi haƙuri ku ci gaba da addu'a. Shine kawai mafita. Amma in ban da haka ni ban san abin da zan ce da kai ba wallahi.
Kenan, na gode.
Shine abin da za ku yi haƙuri kawai, ku ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya warware wannan maslaha. Shine abin da za ku ci gaba da yi. Amma a yanan gidan ban san inda ya ba wallahi.
Malamin mata.
Wai yaro shuru shuru shuru. Na ga ta inda zai bullo. Ya za a idan na aike ka ka banna a cikin gida ina ta zama baka ce min komai ba, ga waya ta zamani kai min ka gaya min me ya faru.
Baba.
Ha, maganar da nake ta yi ina ta surutu mai kaɗai. Dan Allah ina ka tsaya ne?
Ai daga wajensa nake. Na je na yi ta neman nasa, na yi ta neman na nasa na rasa. Ƙarshe na tsaya a wajen farfajiyar nan tayi ne ta kiransa ba shi ba lahirinsa. Kai gidan magani na yan kulle shi da kwaɗo.
Ye? Ya tabbata mayaudari.
Ato.
Ya tabbata mayaudari ba wani tantama. In ya san wata bai san wata ba. In ya san wata bai san wata ba. Akwai abin da nake shiri za mu yi da shi. Za a yi ta ta ƙare. Zo mu je. Ni na san yadda za mu yi da shi. Mu je, mu je. Kuma Za a yi wa zancen banza, zancen wofi. Yaro, ka dinga walawala da mutane, aikin banza. A a a a a, amma fa ina da sa'a ba ƙarama ba. Na same ka a sadaka. Yanzu nan yaro ya same ni a gida yake gaya min turawa da ne masa ya same ka, za mu je da hukuma. Na ce ije ya gano in kana nan don kan in wahal da su. Ya je baka nan wurin ma an sa kwaɗo.
To wallahi dama ni kai ma neman ka nake yi. Saboda abin naku na ga wallahi take-taken ku babu mutunci, wai a ga mutum ya shiga maka da kare. To in ba dan abubuwa irin naku babu tsari ba, gashi dai a haka kai dattijo ne amma kuma ba ku amfani da dattijantaka.
Au, au.
Dan me zaka tura min yaro yana nema na kayan wa na ci? Yarka ce ta zo ta ce a zo a yi mata abubuwa, muna dan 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 dubaru, ta ce a yi mata. Ta kawo waya kuma rufanan nan su suka karɓi waya. Muka yi da ku a zo a tafi banki a je a karɓi kuɗi. Sha'anin rayuwa abubuwa suka zo suka canja min, kuma sai ka aika kana nema na. To wallahi duk ranar da ka ƙara tura min wani ya je ya neme ni sai na kashe mutum.
Kai, dakata, dakata, dakata.
Menene?
Yaudarar da kake wa mutane ni ma ta biyo kaina?
Kai ma mayaudari. In dai mayaudari ne ni, kai ma ku dattijo ne, kai mayaudari kuwa. Iye, ko shekarun guda nawa zaka bani?
Da Allah ka tsaya.
Ina jin ka.
Yarinyar nan da ka yaudare ta, tun da nake gidana ba wanda ya taɓa zuwa wajen boka sai ita.
To kenan ta ne na ce ta zo?
Yaudarar ta kai.
Ko aika zuwa ne na ɗaure ta da igiya na jata? Ba ita ta ga dama ta ji labari na ba ta tawo. Duk wanda yake zuwa guri na ba wanda nake kira. Ba wanda na ce izo.
Ba ka ce rauhanai ba?
Kwarai kuwa.
Su kake tura kana suna yaudaro mutane, kana kawo kana cutar su.
Za ka ƙwace min baiwar da Allah yi min, ko an gaya maka ɗaukaka dirka ce, bare ka biyo dare ka tuje min.
Wai ka ce baiwa. Baiwa ko gwaiwa?
Baiwa na ce ma.
Baiwa ko gwaiwa?
Baiwa na ce ma.
Ai kai wannan gwaiwa ce a kanka, ka san gwaiwa nauyi gare ta.
To
To nauyi ne ka ɗauka a kanka, ba za a ce Allah ya ɗora maka ba.
To dan Allah da tija ka ƙara turan mutum kaga in ban kashe shi ba.
Wayo Allah na, wannan furucin ba a yin sa.
In na yi menene?
Ka san ina rikodin kuwa?
To kai ɗan jarida ne?
Ai ni na wuce ɗan jarida tunda an cuce ni.
Kai ma macuci.
An cuce ni.
Ni ma ka cuce ni da kake nema na.
Kai, ka fita daga ido na in rufe.
Idan ban fita ba me za a yi min? Za a daken ne? A dake fa ba zan daku ba. A zage ba zaguwa zan yi ba.
Ni fa ban da ƙarfi yanzu tunda ba tare nake da yaro na wanda zai baka kashi ba.
Ta.
Amma yanzu ina tunanin wajen hukuma za ni. Su suka fi ƙarfinka.
Ta.
A san yadda za a yi da kai, kai ƙarewa ma dai.
Ta gaya min.
Na kai ƙararka wajen CP. CP Duko, maganin 'yan iska, maganin shegu, wanda ba wasa babu alamar wasa, in Allah ya da shi zai mu maganin ka.
Wai kana ganin ka kai ni gurin nagari na kowa ne?
Shi ne ai.
To ina so in gaya ma wani abu. Wallahi ya san da zamana.
To amma shi yanzu ya san yadda zai yi da kai.
To ko za mu je gunsa?
In ka ce a'a, dakata.
Zo mu je.
A'a, kar ba ka taɓa ni.
Zo mu je. A'a, mu je.
Ni fa yanzu ni kaɗai ne ban da kowa kuma ban da ƙarfi.
Zo, a'a, mu je. Wallahi wallahi mu shige mu je.
Ka kai mun rauni. Ka kai mun rauni. Ka kai mun rauni. Na gaya maka.
Taho mu je.
Ni ma fa ba kan wallasa ba ne.
Mu je na ce. Wallahi sai dai ba kai kake magana ka kai ni ƙara ba.
Eh.
To mu tafi gurin ƙaran.
Malamin mata, malamin mata.
Wai yanzu ya ake ciki kuma?
Wallahi mama, akwai matsala.
Kaman yaya?
To yanzu ma ya aiko wai a zo, wai ya aiko wannan yaron nashi ya zo wai in ba su kayan su.
To ya aka yi, kin ba da kayan?
A'a, ni ban ba su ba, ba abin da na ba su.
Yawwa, yar albarka, yar arziki irin albarka, gara da baki ba su ba. Kin fara ɗaukan hannu.
Ban ba su ba.
Haka nake son ki. Saboda haka yanzu kar ki damu. Za ni sake wani sabon salo. In Allah ya yarda wani sabon taku zan sake. Saboda mu kama shi sosai. Kin ji ko? Na gaya miki dinga kwantar da hankalinki, kar ki dinga ɗaga ma kanki hankali. Tunda dai kina da ni, to ai an gama komai. Menene damuwanki? Kwantar da hankalinki, komai zai daidai. Ni na san yadda zan yi da shi da ikon Allah. Haba, wannan wani irin abu ne?
Har yanzu bai shigo ba fa.
Bai shigo, kar ki damu da wannan. Tunda dai kin hana kayan, ya turo ki ba da kin hana, saboda haka zai ɗauko kafan shi da kafan shi zai neme ki, zai shigo gidan. Dolen shi. Eh? Saboda haka zai shigo. Kar ki damu, ni na san yadda zan yi da shi in Allah ya yarda. Ahab. In ya san wata ai bai san wata ba. Kuma wani abu, Duk lokacin da yaron nan nashi ya zo.
Yaron malam ko?
Eh, wannan yaron nashi, yaron malam. Duk lokacin da ya turo shi ya shigo gidan nan, kada ki bar shi ya tafi. Ki riƙe shi, ki kira ni a waya, zan zo in same ku da ke da shi.
To umma, zan kira ki.
Kin ji ko? Kar ki manta fa. Kar fa ki bar shi ya tafi fa.
Ba zan bar shi ba.
Kar ki kuma bar shi ya kubce miki.
Ba zan bar shi ba.
Ha ba. Wannan wani irin abu ne haka? Abu ba daɗi. Ka aurar da ɗazun hankalin ka ya kwanta, kuma abu yana neman ya zama tashin hankali.
Baba, an wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida, ya harkoki?
Alhamdulillah.
Duk kuna nan kalau?
Lafiya lau. Mun yi sa'a, ashe fita za ka kenan.
Zan fita aiki ne.
Mun yi sa'a. Barista.
Na'am.
Wato na yi mamaki.
Eh.
A yanda nake ganin girmanka ya sa a rannan ba mu yi wata rigima ba, aka ce mu je banki.
Eh.
Za a ba mu kuɗi. Mun je banki ba mu ga kowa ba, ba mu ganka ba, ba mu gan shi ba, muka sha zamanmu. Yanzu ba don Allah ya sa wannan yaro ya san inda kake ba, da bilimbituwa za mu yi ta yi.
Gaskiya ne.
Shi ne ya kani ice ofis ɗinka yana nan. Muka sa'a ba za ka fita muka same ka.
Baba, abin da yake faruwa wato banki sun samu matsala ne wajen rashin network. To amma dan Allah ku yi haƙuri. Mu za mu neme ku ma, ba ma sai kun sake shan wahala kun dawo ba.
Barista.
Ina jin ka, baba.
Ni dai yanzu na fahimci da kai aka haɗa baki ake mana walawala. Yanzu ma wata sabuwar walawala za a yi mana a ce wai za ku neme mu? Don Allah ku ƙyale neman ku. Mu za mu neme ku. Ku neman ku ku ƙyale kan ma ku neme mu. Kai, ka nemo man ɗan sanda, ɗan sandan ma babba wanda za mu to da shi, ai in kun san wata ba ku san wata ba.
Kuma barista, kana ji na?
Ina jin ka.
Kaga ko zuwa da muka yi gidan malam?
Eh.
Darajarka da kimarka yasa muka rabu da malam ba mu ce masa komai ba. Ba ba mu kuɗin waya ba ko waya ba. So amma tunda abin ya zama da haka, yanzu ka duba gani, wannan mahaifina ne, amma yanzu kun zo kun sa mu sai wahalar da mu kuke ta yi. Shin kuɗin nan idan ba za a same su ba ta hanya mafi sauƙi, mu mun san ta inda za mu bi mu karɓi kuɗin mu. Akwai hukuma.
Kana ji ko?
Eh.
Abin da zan ce, ku yi haƙuri, za mu neme ku. Amma ba magana ta da jijiyar wuya ba ne.
A mu kan ma ku neme mu.
Mu za mu neme ku ai.
Ku yi haƙuri dai, kar ku neme mu. Ya zai fiye muku.
Ai yanzu nema ya rage namu ko mu za mu neme ku.
Hakan zai fiye muku fa.
Ba mun ga inda kake ba yanzu? Ai mun ga inda kake.
To.
Kuma kai ne jami'in da ake haɗa baki da kai za a cuce mu. Ai magana ta ƙare.
Idan fa kace an haɗa baki da ni fa, ka shiga cikin wata magana fa.
Wannan haka yake.
To dan me ka ba mu haƙuri a wannan rana?
Saboda kai ka ba mu baki ai.
As-sulhu khair. Haka Allah ya ce, as-sulhu khair. Shi sulhu da ka gani neman sa ake yi.
Yanzu ba za mu ƙara neman ku ba. Mu yanzu duk inda hukuma take, duk inda aka ƙara ganin mu ko da hukuma za a ga mu. Baba.
Rannan ma ca muka yi hukuma za mu kawo, amma ya kira mu ya ce mu zo mu karɓi kuɗi.
Ka rabu da shi.
Muna zuwa sai muka ga abin yaudara ne. Barista, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ai ba mu taɓa ganin ka ba. Girman ka muka gani muka saurara rannan muka tafi, ba wani dambe ba rigima.
To ba komai.
In damben ne ai ina da yaran da za su yi shi.
To ba komai, a ƙara haƙuri. In Allah da za mu neme ku, ba ma sai kun wahala kun
Kar ku neme mu, mu za mu neme ku, barista.
Yawwa, dama abin da ya sa na ce ku zo mu tattauna wannan maganar da ku ita ce.
Eh.
Kuma ba na son kowa iji, kuma ba na son kowa i gani.
Eh.
To magana ce ta sirri. Kuma bayan haka duk a 'yan uwan amarya ba waɗanda nake ganin cewa suna da tunani da nutsuwa da sanin ya kamata kamar ku.
Gaskiya ne.
Yakwa, 'yan uwanta ne dai ku dama aiko.
'Yan uwanta ne.
Yakwa, to da Allah abin da nake so da ku shine ina son zan haɗa wani abu da ku, kuma ina da buƙatar ku bani haɗin kai.
Insha Allah.
Yakwa, abin da nake so shine dan Allah ya za a yi ku samu ku je gidan amarya, duk irin dabarun da za ku yi ku ɗebo min kayana na sawa a gidan.
Ya subhanallahi. Malam, me yake faruwa?
A ba komai, a bar kaza a cikin gashinta. Kuma idan kuka shiga ɗauko kayan za ku ga wata akwati ja kamar ta mai tallan agogo. Ita ma akwai wasu abubuwa na masu muhimmanci a ciki, ku tattaro ku ebo min. Kuma duk abin da ya kamata na kyautatawa wallahi zan muku.
To yanzu malam, lafiya za a ɗebo maka kaya a gidan amarya? Kuma ba abokananka da za su ɗebo maka sai lalle mu mata?
To yanzu kin taɓa ganin namiji ya shiga gidan matar aure babu halaka, ba dangin uwa ba na uba? Ko kuma ai yan uwanta ne.
Kuma kayan nan nawa ne, ba kayan wani ba. Idan kuka shiga da 'yan dabaru yadda za ku kunzugo su ku fito min da su, ni kuma ina san me zan muku kulli, zan muku ɗauri mai mahimmanci wanda za ku ji daɗi. Wallahi gaba ɗayan ku sai na yi muku abin da za ku tabbatar da cewa kun haɗu da mutumin kirki.
Malam, ko wani abu ce maka dai?
A'a, a bar kaza cikin gashinta, ni dai a eban kayan. In za ku iya ma ku tafi yanzu.
A'a, yanzu kuma yanzu kin san me tun da ya maganan nan. Mu zo mu zauna mu yi tunani mu sanya ya kamata hanyar da za mu bi mu bullo yadda za mu je mu kwaso, babu wanda ya sani, ba wanda ya ji, ba wanda ya gani.
Saboda kin ga wannan ɗebo kayan ba na ganganci ba ne ba, yanzu yanzu nan za a ce wai a je a ɗebo.
Ba zai yi ba.
Yawwa, na gode Suwai ba abin da za mu yi da ku kenan. Kuma duk abin da ya kama na kuɗin da za ku biya na mota zuwa da dawowa da ɗawainiyar ku da abin da ya kamata in muku na kyautatawa zan muku.
Malam zami, amma kaga wannan abu dole za a zauna a yi tunani ko? Amma akwai biya mai tsoka.
Wa haba yarinya, me yayi abin duniya ne? Menene a cikin ruwa banda ido yarinya?
Za mu duba zuwa gobe ko jibi za ka ji mu, za ka ga.
Ka yi haƙuri ka koma gida. Za mu je mu zauna ni da ita mu yi tunani mu ga yadda ya kamata yadda za mu je mu bullo wa al'amuran har mu je mu kwaso maka kayan ka ba wanda ya sani.
To shi kenan.
Insha Allah.
Ba damuwa.
Ko zuwa gobe haka ko jibi.
To ba damuwa.
Duk abin da yake ciki za ka ji.
Na gode sosai.
Ka saurare mu.
Madalla.
A matsaya magana ta biyu akwai biya mai tsoka.
Aya, kar ku damu in dai magana ce ta kuɗi, in dai kuka ɗebo min kayana kar ku sa ko sisin ku da abin da za ku biya na mota na zuwa da abin da za ku biya na dawowa duk ni zan muku.
To shi kenan.
Na gode.
Yanzu mu koma gida mu je mu wannan.
To ba laifi. Na gode Na gode sosai.
Insha Allah malam. Sai ka ji mutum.
Amma kar ku gaya wa kowa.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata.
Hai, alhamdulillah. Masha Allah. Hai, Hajiya, Allah ya saka da alheri wallahi. Masha Allah.
Yawwa. Yaron malam.
Na'am.
Ka dai ƙoshi.
Ba ki gaba, ai hani'an wallahi.
Ka ƙoshi sosai.
Ba ni da wata matsala ne.
In fa da wani abu ka faɗa sai ai ma.
Ai babu komai hajiya. Ai ni Sosai.
Tabbata?
Ai tsakanina da ku sai godiya wallahi. Haba, wannan ai amarya ta zo da goshi.
Gaskiya ne. To yaron malam, ina mai gidanka yake?
Malam? Ta ana wata ga wata. Ai ni malam tun jiya ma da ya turo ni ko kiransa ban gani ba, ban kuma san inda yanzu yake ba.
To kaga. Hausa sukan ce da ɗan gari akan ci gari. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kuma ina so tsakanina da kai mu kulla amana. Saboda na ganka mutumin kirki ne kai.
Gaskiya ne.
Kuma amanan da nake son mu kulla, kar ka ci amana ta, ni kuma ne maka alƙawari ba zan ci amanar ka ba.
In hajiya. Ai kin san yan magana na cewa ne mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri ne. Kada ki mun kuskure ni kuma ba haƙuri gare ni ba.
Ni ka yarda da ni, ai na girme ka, ni na haife ka.
Gaskiya ne.
Kuma ba zan maka aikin wasa ba.
Ah, to alhamdulillah.
Zan maka abu ne na mutunci.
To.
Kuma in Allah ya da so nake in ninka maka fiye da abin da malam yake baka.
Iye?
In Allah ya
Zan canja kenan.
Zan nuna maka mutunci cewan ka zo inda ake mutunci.
An gama.
Amma fa in ka bani haɗin kai.
An gama. Me ya buƙatar ki?
Yawwa, abin da nake so in ji kenan ɗan gari. Buƙata ta shi ne ina so duk inda malam ya shiga ya fita ina so ka dinga sanar da ni ko kuma ka gaya min.
Ai shi kenan.
Idan ka gaya min kana da kyauta mai tsoka, kuma duk abin da kake so a sararin subhana in dai bai fi ƙarfi na ba. In an yi duniya da manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Zan daidai gwargwado zan maka shi in Allah ya yarda.
Shi kenan hajiya. Amma fa kin san an ce wai mutum baya ƙin ta mutane, an ce da ɓarawo ya gudu. To kada nan na zo na shiga ban zo na ƙi ta takin ba kuma na yi miki yadda ya kamata, ke kuma daga ƙarshe ku rubta ni cikin rami Na kasa fitowa.
Ba zan maka haka ba. In Allah ya yarda, ni tsufan dattijiyar takan nawa ba zai sa in maka haka ba. Zan nuna maka ni dattijuwan arziki ce.
Shikenan.
In Allah ya yarda.
Abin da za a yi, hajiya, ki ƙoƙari ki rubuta lambar ki a takarda sai ki bani, don ba zan sa a wayata ba. Kada na je wata ran yana bincike ya ga sunanki ko sunanta a jiki. Su duk sanda zan kirawo sai kawai dan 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 na ganta a takarda na buga, in na gama na bai da takarda aljihu. Kin san an ce wani ɗan garin ya fi wani ɗan birnin yawo. To shi kenan, Allah ba mu sa'a. Hai, bari na ƙara sanyin nan.
Yaron malam. Umman mu ce fa take gaya maka wannan. In dai ta alkawari ba za ta saba maka ba, kakka wanda mu, dan Allah ka taimaka mana, yaron malam.
To shi kenan, shi yasa ai ban daka dama ta taki ba. In san an ce babba sai babba. Yawwa, to babu matsala.
Ai maganin gemu da gemu muke yi a nan gurin, ba wasa a cikin insha Allah.
To shi kenan, ita ma kuma ki ja kunne, kada na ji wata ƙawarki ta sani ko wata, ya zama to daga ita sai ke sai ni sai kuma Allah. Idan kika sake wata ta sani, to kin ga bayan shedan akwai wata shedaniyar kenan, domin zance zai fita.
Haba mu, haba yaron malam. Kakka wani damu. Ba mai ji, daga ni sai kai sai ita.
An gama.
Ko me kika ce?
Haka ne, ba wanda zai ji.
Baba da amarya, alhamdulillah, lantana, na gode lantana, lantana, alabar mana lantana, lantana, na yadda da lantana. Gidan ango da daɗi, na amarya ya fi shi armashi. Ya Allah da girma mu zan Allah da baiwa. Ya Allah da girma mu zan Allah da baiwa. Zama da masoyi yana da daɗi, ko da baya baka komai.
Idan an zo nema nake ce bosho ya tafi kisan kai.
Za mu faɗaɗa wannan tsiya, za ta zama tsiya ta gaske.
A to ni ba ruwana ba, dan magajiya ba ko magajiya ce, ni wallahi tallahi bata isa ba.
Wallahi idan ka zauna kai muna burci na ko a gurin mai shayi ko a bakin tasha, na ji ka ce wani abu tas na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Wallahi ko a bakin tasha ko gurin mai shayi, wallahi ba zan ce kyasa kanka ba, balle nan na lahira fi jin daɗi.
Shin kai ba wani mai kima a idanka? In akwai mai kima, waye shi wanda ya fi mu? In kuma mu ne muka fi daraja, to in maka bayani ko waye kai.
Ai ni ba kashe ka zan yi ba, duka zan maka na tashi ka sha gishiri.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, Ke Magajiya Ya Ne.
Hayya mana! Ni fa wuyata da duniya tana ɗauka tana ajewa. In ke ka ɗauke mu duniya sai ki aje mu sannu sannu. Ai abun ne ba daɗi. Karfa ki manta fa, da sassafe fa ban gama bacci fa isasshen bacci ba. Kika aike ni na je na ɗebo miki ruwa kai shida. Bayan na ɗebo ruwa kai shida ina kawowa, kika ce in tafi in je in ɗebo miki itace a gona. Ko zama ban yi ba, ban huta ba. Kika ce in zo in yi miki sharar tsakar gida. Kuma yanzu kice tafiya ma ɗaukar niƙan ni zan tafi in je in ɗauki niƙa. Ke magajiya ya ne?
Assalamu alaikum. To.
Wait, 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 ku saurara, a saurara, kar ku ɗauke shi.
To.
Abin da ya sa na ce kar a ɗauke shi, saboda kada a je a binne shi da hakkina, ita fi lahira ya riga ya zalunce ni.
To. Kai, amma Allah ya maka albarka.
Amin.
Ai ba a san wani ya tafi da haƙƙin wani. Ana cigitawa wa ba mai bin sa bashi, ba wani mai haƙƙi a kansa. To shine mu da muka ga shiru sai aka masa wanka kuma aka zo aka sallace shi za a kai shi.
Ai ni yanzu gashi za a je a binne shi da hakkina.
A to tunda Allah ya ka haka, ai sai ka faɗi haƙƙinka.
Don haka ni ma kafin a binne shi sai na gaggaure shi da mari, sannan kuma in rama cizo na.
Haba.
Amin a kai kamar yaya kuke mun?
A'a.
Kafin ta wani zai ai.
A ba ya haƙuri ma. La ilaha illa inna lillahi ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsaya.
Allah ya ji kan musulmi.
Abokin ango kwaso shokinka, ango ɗebo shokinka. Angon Sadiya, alhamdulillahi.
Ke Magajiya ya ne?
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.